Da jikinka.
Ai ƙwaro, ka san aiki ƙwaro.
A gama lafiya.
A caje shi, a ajiye wayoyin da ke ajiyoyin shi, sannan a cire agogon hannun shi. Wannan ba za mu saurare shi ba sai ya kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, aje shi mana. Baka san ta nan za a iya tako mu ba.
A to a huce a to mai gida.
To ka aje ta mana.
Sakwatan babarka. Baka tunanin bibiyar sawu.
Sai gobe za a saurare shi. Babbar giwa ce. Tashi aka ce ba ka ji ne wai. Eh, wannan hular fa.
Ganimar ka ce.
Ai, wannan ganima haɗa mun ita a nan gurin.
A to madalla.
In ka sa ta sai na harbe ka.
Motsin rai, motsin rai, motsin rai ne.
Hajiya. Hajiya.
Ina jin ka, Alhaji.
Ya ina miki magana kuma kin juya fuska.
To ba kunne ne yake ji ba? Ka faɗa mana, ai ina ji.
Ai ya kamata ki fuskance ni ki saurari abin da zan faɗa miki.
Ina jin ka.
Shi fa wannan abin da ya faru. A matsayinki na mahaifiyarsa, ni kuma mahaifinsa, ya kamata mu haɗa kai ne mu fito da dabarar da za mu yi don mu kuɓutar da ɗanmu.
Ka magance shi dai, Alhaji. Ai kai ya kamata ka magance shi ba ni ba. Yanzu ne kasancewa ni za a magance shi da ni? Hmm? Ai kai za ka ba da muhimmanci a kan shi ba ni ba.
Ya kamata ki san akwai abin da zai wakana tsakanin ɗa da uba wanda ba lalle mahaifiya sai an sa ta a ciki ba. Amma kuma akwai a hakan akwai abin da zai faru wanda dole kuma tana ciki. Dole sai an dawo da bayani ta sa bakinta. Ko baki san haka ba ne wai?
Wato yanzu ne na zama mahaifiyar shi. Da lokacin da kuke kulle ku da kai da shi kun saka ni a ciki? Ai baka nemi shawara ta ba, baka yadda ma in ji me kuke cewa ba. Saboda kuna kukkulle yanda za ka yi ka tura shi inda zai je ya halaka. Wato yanzu ne kasancewa ni ce uwar shi, in zo ni iya matsala a zo a zauna da ni a warware ta.
Da Allah da Annabi dakata, wannan ce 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 din da kike yanzu nan na gawa miki magana fa. Na gaya miki ya kamata ki zama mai tawakkali. Babu wani uba wanda zai ɗauki ɗansa ya kai ga halaka yana ji yana gani, babu.
Gashi kuwa ka tura shi?
To gashi ni ina da Allah musuri ne da zaki ce ni na tura shi? Ni ba alheri na tura shi ya samu ba?
Gashi kuwa? Gashi na gani? Haba Alhaji.
To kin gani ni ina da Allah musuri ne cewa wannan abin.
Ko baka da shi Alhaji, ai ya kamata ka tura shi gurin ne tunda ka san gurin akwai matsala. Yanzu yaron nan Allah ma ya sa ba a hannun mugaye ya faɗa ba wallahi.
Wato ina faɗa miki dai ba kya ji, kin ce na san cewa zai cutu, na kai shi kenan. Da Allah ki daina irin wannan magana. Ki daina. Ki rashin kawo miki ‘yar uwa ne. Ki
Motsin rai ne, so motsin rai ne. Zuciya tana motsawa, rayuwa tana sauyawa. Yau ina tudun dafawa, yaya zan yi ban gane ba. Ƙaddara ta mun nan take, sanadin ƙwarewar yanke. Rayuwar gata sassarke da abinci sai na zaɓa. Gini nake tsarawa, a gare nake rushewa. Ƙaddara take sauyawa, sai dai jiki na bai sare ba. Rayuwa ashe tsari ce, yadda ta yi mini aya ce.
Gashi wayarsa ba ta shiga. Ga wata motar nan, Allah ya sa shi ne. Subhanallahi, ba shi ba ne, bari ƙara kiran wayarsa. Gashi wayarsa har yanzu ba ta shiga. Hai. Ikon Allah. Wannan ko anya akwai abin da ba dai lafiya ba. Yauwa, ga wata motar nan, Allah ya sa shi ne. Kai, shi ne fa da dukkanin alamu.
Shi ba shi ba ne, bari in sake kiransa a waya in gani. Gashi hanyar zuwa ya bai buɗe ba, kuma ya ce min ya shigo.
Manoma, ga damar ku, sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Albishirinku manoma, shin kuna so damunar bana ta yi kyau ku dara har kunne? To gasa manoma tsallan daɗi. Sunufa NPK Fertilizer, takin feshi gangariya gurin haɓaka amfanin gona.
Sunufa NPK Fertilizer yana sa laushin ƙasa, jijiyoyin amfani su kama ƙasa. Ko da a ce an samu ƙarancin laima a gona, to amfaninka ba zai bushe ba.
Ko da kuma a ce ƙasar gona ta mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer za ta farfado. Wani ƙarin tagomashi, idan ka fesa Sunufa NPK Fertilizer a gonarka wacce kake amfani da taki buhu 20, maimakon haka za ka yi amfani da Sunufa buhu 8 ne kacal. Idan ka yi feshin takin Sunufa NPK Fertilizer za ka samu ƙarin albarkar amfanin gonarka. Misali, idan kana samun buhu 30 za ka samu amfani buhu 50, sannan yana ba amfani kariya daga kowane nau'in ƙwayan cuta. Ana fesa takin Sunufa NPK Fertilizer yayin da aka samu lema a gona ko aka yi ban ruwa da misalin ƙarfe 3 na yamma ko ƙarfe 7 safe zuwa 11 safe.
Hakika an ci gaba sosai, manyan manoma suna amfana. Dan da yawa ma in ba wannan ma yawanci ba su feshi sai na mun selection da ita. Kuma Allah ya ɗaukake mu, wannan abin yana biyan buƙata, amma da mun daga Allah ne. Da haka muna addu'a Allah ya ƙara tsare mu, Allah ya ƙara wannan kamfanin inganci.
Ana samun Sunufa NPK Fertilizer a bijimin kamfanin su na Sunufa Agrochemical Limited Company da ke lamba 35 tsohon kan hanyar Zaria, Tudun Wada Makarfi. Dan ƙarin bayani a kira waɗannan lambobi: 08127617272 ko 07076636727. Sunufa NPK Fertilizer, gangariyan taki sa manoma tsallan daɗi.
Sunufa NPK Fertilizer yayi gaskiya. Sunufa NPK Fertilizer yayi.
Waro.
Mugun boss.
Baƙin namu sun karya kuwa?
Eh, sun yi kumallo duk da dai gari suka sha.
Ka kyauta, shi yasa nake son aiki da kai.
Ai ba za a sakatar da su.
Gaskiya ne. Jahili.
Kan kari sai arna.
Dole ne. A je a zo min da alhajin nan.
A to shi kenan.
Ba na son wasa a hanya.
Ka dai kula, ko sasari baya da shi.
Yaron nan sai mun mai aiki in bai wasa ba.
Dan Allah, dan Allah ku bar ni tafi gida. Wallahi ba na jin daɗin zama a nan gurin. Ku bani wayata, wallahi ko na kuce so daɗi na wallahi zai ba ku.
Alhaji, ba za ka mutu ba, saurin me kake yi? Ka kwantar da hankalinka. Za ka tafi gida.
Ku taimaka mun. Zama wajen nan ne wallahi ba na so. Ko ka bani nan wallahi zan mutu, ku taimaka mun.
Ɗauyen naka. Ka kira lambar daɗi. Kai! Ba kira za ka yi ba. Ƙwaro!
Mugun boss.
Ka tabbata ka kare sim ɗin da ke cikin layin nan ka sa sabo.
Darne ba kwasa.
To a bashi ya kira daɗin nashi.
Hello, ina jin ka, ina jin ka.
Ɗanka ne. Eh, ɗanka ne. Ƙila in ka ji wannan muryar za ka gane.
Alo, alo, daɗi. Dadi Habib ne, eh. Dan Allah daɗi ka taimaka mun. Wallahi za su kai ni daɗi. Dan Allah ko nawa suke buƙata daɗi. Ka ba su. Ka ba su, wallahi na cikin wani hali. Dadi. Mama!
Yanzu ka gane mai magana ko?
Dan Allah ka gane. La ilaha illallah. Inna lillahi.
Harka ta fara tafiya. Aiki na tafiya ƙwaro. Ashe da gaske kake, Habib. Lalle kai ɗan daɗi ne. Naka a kawo mana kuɗi cikin gaggawa.
A'a, yaya kuma za ku kashe waya?
Ah, Alhaji, Alhaji, barka dai.
Ya barka dai.
Alhaji, ya ganka nan kuma?
Na tsaya ne kawai zan yi waya saboda iska.
Alhaji, gurin nan bai da kyau.
To.
Ka bar gurin nan, Alhaji, gurin bai da kyau gaskiya.
Gaskiya ka bar gun da
Ka bar gurin da Allah.
Na gode.
Gurin bai da kyau wallahi.
Na gode ƙwarai. Na gode. Yawwa. Na gode.
Alhaji, lafiya ya na ganka a haka? Na ganka a tsaye kuma hankalinka da a tashe. Ko dai ka samu labarin inda yaron nan yake ne?
Na samu labarin shi.
Alhamdulillah.
Kuma har mun yi magana da shi.
Yawwa. To ya ake ciki?
Sai dai ba shi ne ya kira ni.
Kamar yaya?
Wanda ya kira ni daban. Kuma daga bayanan da suke na san cewa masu ɗaukar mutane ne sai an ba su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Barayin mutane kuma.
Sosai kuwa.
Alhaji, ka gani ya aka ka tura yaron nan ya tafi gurin nan, ka san wurin nan yana da matsala, kuma kai ka san zai kai dare, saboda Allah ka bar shi ya taho. Yanzu ai ka ga kai ka saka shi a cikin wannan halin, Alhaji.
Babu wani uba da zai wa ɗanshi haka. Duk uba yana son ɗanshi ya samu alheri ne a rayuwa. Ki kwantar da hankalinki, in Allah yadda zai dawo.
Yaron nan yana zaune zaman zaman shi, ka tashi ka tura shi ya tafi gurin nan mai hatsari. Yanzu to gashi irin abin da ya faru, kuma kai kanka ka san yaron nan shi kaɗai ne fa. Ta yiwu yanzu haka ma ƙarshen ta ko abinci baya samu ya ci fa.
Zai dawo, da yarda Allah zai dawo. Saboda duk masu ɗaukan mutane kuɗi suke buƙata. Ni kuma a shirye nake da in ba su ko nawa ne su saki yaron. Ba abin da zai same shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello. Alhaji, ɗanka ne yake son magana da kai. Gashi.
Hello? Daddy, na wallahi ina cikin wani dauji ne wallahi. Wallahi ina cikin wani dauji ne, Daddy. Wallahi ba san ko ina ne ba ne, Daddy. Dan Allah Daddy, ka taimaka ka ba su. Ko nawa ne, Daddy? Ko nawa suke so, Daddy, ka taimaka musu. Ka taimaka ka ba su. Wallahi zan iya mutuwa, Daddy. To gashi.
Hello.
Me kake so zan baka don ka sakar min ɗana?
Miliyan 100 muke so.
Ka ce miliyan 100 ko? To ka turo min da account number sai in saka maka yanzun nan.
Ba na harkar banki, saboda banki harkar munafukai ce.
Hello, saurara ka ji dai, tsaya ka ji.
Kashi muke so. Idan ba haka ba, nan da awa 1 sai dai ka zo ka ɗau gawar shi.
Kada mu yi haka da kai. Zan kawo maka kuɗin cash. A ina za mu haɗu da kai? Baka.
Ka mai magana ba ya ka kashe.
Kai.
Wallahi na san daɗi na.
Kai. Ka shiga taitayinka. Mun zo gaɓar ƙarshe.
Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce.
Albishirin ku manoma, shin kuna so damunar bana ta yi kyau ku dara har kunne? To gasa manoma tsallan daɗi. Sunuba NPK Fertilizer, takin feshi gangariya gurin haɓaka amfanin gona. Sunuba NPK Fertilizer yana ƙara wa amfani lafiya da fure da huda da 'ya'ya, yana sa laushin ƙasa, jijiyoyin amfani su kama ƙasa. Ko da an samu ƙarancin laima, to amfani ba zai bushe ba. Ko da ƙasar gonarka ta mutu, idan kai amfani da takin feshi na Sunufa, tabbas za ta farfaɗo. Idan ka fesa Sunufa NPK Fertilizer a gonarka, za ka samu ƙarin albarkar noma. Gonar da kake samun buhu 30, za ka iya samun buhu 50. Idan ka fesa Snupa NPK Fertilizer a gonar da kake sa taki buhu 20, bai fi ka sa buhu 8 ba. Snupa NPK Fertilizer yana ba amfani kariya daga kowace irin cuta. Yadda ake amfani da shi: famfo mai lita 16, za ka yi amfani da rabin gwangwanin madara na Snupa NPK Fertilizer. Ana fesa wannan takin ne yayin da aka samu isasshiyar laima a gona ko kuma aka yi ban ruwa. Ana feshin wannan taki ne da misalin ƙarfe 3 na yamma ko 7 na safe zuwa 11. Ana yin wannan feshi ne duk bayan sati ɗaya zuwa sati 2. Yawan feshinka, yawan amfaninka. Ga masu sayan ɗaya ko sari, ku tuntuɓe mu a lamba 35 Old Kano Road, Tudun Wada, Makarfi. Don neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi: 081 27 61 72 72 ko kuma 070 67 68 67 27. Sunufa NPK Fertilizer naku ne.
In ka yo da shan shinkafa.
Hajiya, ajiyar nan da na baki shekaran jiya, je ki ɗauko min ita.
Alhaji, wai me kake shirin yi ne? Lafiya kuwa?
Shirin da kowane uba ya kamata ya yi wa ɗansa lokacin da ya shiga wata jarrabawa, shi nake shirin yi. Mun yi magana da mutanen nan, je ki ɗauko min jaka.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.